Manyan tabi'ai Abul Aliya ya ce siffofi guda shida siffofin munafukai ne. Idan har sun sami iko sai sun bayyana da su cikin mutane. Na farko, idza haddathu kazabu, in sun yi zance a ga sun yi ƙarya. Na biyu, wa idza wa'adu akhlafu, in sun yi alƙawali a ga sun saba. Na uku, wa idza atuminu khanu, idan an yi alƙawali da su kuma za su, wato idan an ba su amana za su ci. Sannan na gaba, wa naqadu ahdallahi min ba'di mithaqi, za su warware alƙawalin Allah bayan ko sun ƙarfafa su. Na abu na gaba, wa qata'u ma amara Allah bihi an yusala, wato abu na biyar kenan, wato za su yanke abin da Allah alƙawalin sadar da shi. Na shida, wa afsadu fil ardi, kuma sukan yi fasadi a ban, shine wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Fasadi a ban kasa kuma shine mutum yayi wani abin da zai cutar da yawa da yawa daga cikin mutane, ba wai mutum ɗaya ba. Gurɓata mutane ruwan shan su, wannan fasadi ne a ban kasa. Ha kuma sayar da muggan ƙwayoyi fasadi ne a ban kasa. Sayar da giya, sayar da dukkan wani kayan maye, wannan yana cikin fasadi a ban kasa. Fashi da makami fasadi ne a ban kasa. To dukkan wannan ba sifa ce ta mummune ba. Masu yin irin wannan munanan sufofi, Allah ce ulaika humul khasirun, su ne waɗanda suke hasararru. Allah tsare.